أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. Kamar yadda aka sanar, akwai ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yan da babban malamin mu, Malam Sheikh Bello Al-Adamawi, ya riƙe a hannunsa. Yau insha Allahu a wannan masallaci za a gabatar da ɗaurin auren wannan yarinyar. Ana neman watan waliyinta shine ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Ibrahim Adam Almadini. Sannan kuma wakilin ango shine a kadi ko Grand Kadi, Grand Kadi, ba kadi ba, Grand Kadi Abdurrahman Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya, tare da malamin namu gabaki ɗaya. Su ne za su bayar da ansa na auren Mahmud Idris Umar da Rumaisa Muhammad Siraj. Tunda suna kusa, za su gabatar da siga. Na'am, yanzu Grand Kadi ne zai na jihar Kaduna, afwan, ban abin nan ba, Grand Kadi na jihar Kaduna. Aka ce Grand Kadi, shugaban alƙalan alƙalai kenan ko? Na'am. To shine zai gabatar da kansa, abin da ya zo nema zuwa waliyinsa. Assalamu alaikum. Bismillah.
Assalamu alaikum. Suna haɗa? Assalamu alaikum. Sunana Abdulrahman Umar Abubakar. Ni ne Malam Mahmud Abubakar, Malam Mahmud Idris Abubakar Umar ya wakilta da in zo in nemi auren Rumaisa Muhammad Bello ko? Muhammad Siraj. In neme ta bisa a sadaki ya riga an kawo 50,000. To na ya wakilto ni ne don in karɓa masa aure, in nema masa aure farko. In an bashi in karɓa. In na karɓa kuma in kai mishi. Abin da ya turo ni, ya umarce ni in zo wajenka ne ko?
Afuwan, kafin malam ya bayar, muna neman akwai Chief Imam na Federal Ministry of Finance, Imam Abubakar Dabo, da Allah ya matso kusa. Da Allah yana kusa, angon yana sai. To, bismillah malam, a matso kusa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Ibrahim Adam Almadani, ni ne wato wakilin waliyi na Malama Rumaisa Muhammad Siraj, na kuma aurar da ita ga Malam Mahmud Idris Umar bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan sadaki ₦50,000. Kuma Malam Mahmud ya biya sadakin matarsa Malama Rumaisa na ƙadan ba ajalan ba. Saboda haka wannan aure daga wannan rana ta Asabar 14 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekaru 44 daidai bayan 1400, wanda kuma ya daidai da takwas, takwas ne ko bakwai? 7 ga watan biyu, watan ɗaya afuwan, shekara ta 2023 miladiya. Ni har ila yau limamin wannan masallaci na tunawa da marigayi a Sheikh Muhammad Bello Ahmad Al-Adamawi, Allah ya ji kansa da rahama.
Na ba da wannan yarinya aure ga mijinta Malam Mahmud, kuma na ɗaura aurenta har ila yau ga shi wannan ango Malam Mahmud akan sunna. Jama'a, mu shaida aure a tsakanin waɗannan bayan Allah. Kuma kamar yadda kuka gani, babanmu kuma jagoranmu gashi Grand Kadi, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka, shine ya zo ya karɓi wannan aure, na danka a hannunsa kuma zai kai masa. Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Sai a faɗa wa Mahmud ya ji tsoron Allah. Wannan yarinya marainiya ce, bayan maraici kuma amana ce a wurinsa. Kuma ya sani cewa Malama Rumaisa tana da waɗanda suke kufu'i ko kufu'ai ma da yawa a cikin dangi, waɗanda ta tsallake su, bata zaɓe su ba, ta zaɓe shi a matsayin miji. Kamar yadda ba ma shakka da haufin cewa shi ma Malam Mahmud yana da kufu'ai a danginsa mata da zai iya aura, bai aure su bai zo ya zaɓe ta. To ya sani wannan zaɓi ne na Allah, kuma ni'ima ce musu gaba ɗaya. To Allah zai tambaye su akan ta. Allah yana cewa thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Kowannen su ya ji tsoron Allah, ya tsare haƙƙin ɗan uwansa, kamar yadda Qur'ani ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da haƙƙin mazajensu a kansu kamar yadda maza suke da haƙƙin matansu a kansu. Wannan yarinya bakin gwargwado mun yi abin da za mu iya yi na bata tarbiyya. Muna fata za ta yi mana kyakkyawan wakilci a gidan Malam Mahmud. Ya riƙe ta bisa amana, ya kuma kama hannunta zuwa ga alkhairi, ya ja ta zuwa ga aljanna insha Allah ta'ala. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kare su daga dukkan sharri. Sa'annan a mutunta juna, a girmama juna. Duk wanda yake uba ne uba, wanda yake ƙani ne ƙani, wa wa ne. Da abin da zai dawo da su zuwa ga waliyai ko wakilai, Allah ta'ala ya kare su mara daɗi a ciki. Da abin da zai zo na alkhairi shi ake fata. Fatanmu shine wato kowane ɗaya cikinsu ya wanke ɗaya, kamar yadda ake cewa. Allah madaukakin sarki ya sa albarka. Sa'annan kuma lallai ya kula da tsare mata mutunci, ya kuma ba ta wurin zama da karantar da ita addini, da duk abin da shari'a ta ɗaura a kansa ya yi ƙoƙari ya sauke shi gwargwadon ikonsa, gwargwadon ikonsa. Ba mu ce sai ya tsananta ba, a gwargwado, kamar yadda Allah ya ce wa alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. So wannan dan takaitaccen jawabin da za mu yi kenan. Muna son Rumaisa'u, ba ba ma santa ba ne, dole muna ji muna kallo za mu kai ta gidan Mahmud. To Mahmud ya sani amana ce, kuma muna fata Allah ya bashi ikon riƙe wannan amana. Kuma ita ma za mu sake jaddada mata, za mu sake ja mata kunne, lallai ta yi masa da'a, lallai ta yi masa biyayya, lallai idan aljanna take nema to ga makullin aljanna ta nan, shine Malam Mahmud. Idan ta yi masa biyayya da da'a za ta samu aljanna, idan ko ta bujire ba ma fata za ta haɗu da fushin Allah. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sa albarka a ciki. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ba waɗanda ba su da auren ikon yin aure, ya ba su mata na ƙwarai. Mu da muke da shi, Allah ya ƙara mana ikon riƙe su da zama lafiya. Allah ya shirya mana zuri'an mu. Wannan zaɓuɓɓuka da muke fuskanta a wannan ƙasa, muna addu'a Allah ta'ala ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma zan yi amfani da wannan dama har ila yau a matsayinka na wakili mu taya ka murna na kammala aikin gwamnati lafiya. Kuma Allah ta'ala ya sa albarka cikin abin da ka yi a baya, sauran abin da ya saura na shekarunka Allah ya musu albarka, ya sa ka gama lafiya. Allah madaukakin sarki ya maka jagora. Wannan shine aure na kuma miƙa maka insha Allah ta'ala, sai mu ji jawabinka insha Allah.
Na ji sharuɗa da waliyin Rumaisa ya gindaya, kuma haka suke a shari'a. Na karɓar masa, na karɓar ma Malam Mahmud auren Rumaisa, kuma insha Allah zan kai mishi tare da waɗannan sharuɗa da aka gindaya. To ɗan wani abu wanda yake da manne daga abubuwan da aka yi yanzu, to ka ma fara haskakawa.
A yau sati na ɗaya cir da aje aikin alƙalanci a jihar Kaduna, amma Najeriya gaba ɗaya. Na sauka daga muƙamin alƙalin alƙalai na jihar Kaduna. Yanzu akwai wani akan mimbarin. Kuma ina godiya da addu'a da aka yi min. Ina godiya, na yi farin ciki ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, aure ya ɗauru, kuma Allah ya ba mu ladan shaida gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya maida na nesa gidajen su lafiya. Allah madaukakin sarki kuma ya sanya wato mun ba da alkhairi, su ma sun karɓi alkhairi. Yan uwa, kamar yadda kuka ji, akwai ɗan uwanmu, wato limamin wannan babban ma'aikata, wanda ya zo takanas ta Kano, ko in ce takanas ta Abuja, ya ziyarce mu. Za mu ba shi dama shi ma ko da albarka ya sa na addu'a da fatan alkhairi. Daga nan sai ya rufe da addu'a ga baki ɗaya, insha Allah. Akarmakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, a tare da ni akwai ainihi wato chairman namu na masallaci na Federal Ministry of Finance, Budget and National Planning, Alhaji Hassan Kazaure. Muna tare da shi a wannan wuri, ya shaida wannan ɗaurin aure. Har yanzu a tare da mu akwai ɗaya daga cikin na'ibanmu na masallacin ofis ɗin, shine Malam Muhammad Chibado, shi ma Al'adamawi ne. So shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Akwai kuma ɗan uwa amini wanda shi ma ya shigo cikin tawaga, Alhaji Ibrahim Abubakar Imam, shi ma muna tare da su duka a wannan wuri. Mun kuma shaida wannan ɗaurin aure, kuma muna ma ainihi wato ango da amarya fatan alkhairi. Kamar yadda malam ya riga ya bayani, wannan haɗuwa ne ta alkhairi, kuma alhamdulillah muna fata mu ji alkhairai, ba ma alheri ba, muna fata mu ji alkhairai har ƙarshen rayuwa. Alhamdulillah, gaskiya kowa nasa zai wasa. Ango wato babban amini ne, kuma ɗaya ne daga cikin malamanmu a can Abuja, duk da ɗaya ne daga cikin masu gwagwarmaya a nan garin, kamar yadda muke da labari. To alhamdulillah, muna ainihi wato yi masa fatan alkhairi, kamar yadda yake da guda biyu ya riƙe, to ga ta uku ta zo. So wannan kyakkyawan zato ne, insha Allahu za a samu kyakkyawan tafiya. So muna kuma yi ma ainihi 'yan uwa fatan alkhairi, masu ɗaya su yi ƙoƙari su ƙara, don mata na da yawa, inda hali, in akwai halin ƙari a ƙara. Idan babu hali, wannan babu hali kowa ya sani, amma inda hali, zama da mata guda matsala ne jama'a. Don haka a yi ƙoƙari a ƙara, masu biyu su ma su ƙara inda hali, sannan mai uku inda hali ya rufe ƙofa. Shi ma muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa ya rufe ƙofa. Amma Rumaisa, ki yi haƙuri, don abin waliyin Rumaisa, a yi haƙuri. So don haka muna fata za a yi ƙoƙari a kan wannan. In babu hali, wannan wani abu ne daban. Jama'a, gaskiyar magana, 'yan uwanmu, 'ya'yanmu, ainihi wato mata suna nan birjik. So don haka wasu suna da halin ƙarin amma sun yi shiru. Don haka da Allah a rarrashi uwar gida a ƙara. Mun san wani lokaci matsalan inda yake. So muna fata Allah ya taimake mu. Malam ya riga ya addu'a, wayanda suka zo daga nesa, musamman irinmu irinmu, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wayanda suka zo ma nan kusa-kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna ƙara godiya ga karramawa da aka yi mana. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ainihi wato tsawon kwana mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, wa na'udhu bika min kulli sharrin sa'alaka minhu nabiyyuka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Zo ka riƙe, zo nan.
Yawa, insha Allah. Masha Allah, kamar yadda ake gani ne, aure an idar da ɗaurin aure, kuma Allah sanya albarka ga wannan aure. Allah sa an ƙulla alkhairi, ya sa a ce gara da aka yi. Na'am. Za da ganin dai babban limamin wannan masallaci na Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi rahimahullah yana ainihin wato musafaha da mutane, kuma ga annurin farin ciki da murna nan ya cika fuskar shi. Ga kuma shi tsohon Grand Kadi nan suna tattauna tsakanin.
Wallahi ai yanzu na da lokaci na, a'a ai ba.